Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ransa na suya, murya a cushe ya furta, "Momi." Dakata Sadiq. Ban haifa wa Safiya kai ba, idan an fi ƙarfina a aurenka ai ba za a hana ni magana ba. Ke kuma na dawo kanki, Safiya kike ko Sofiya? Tsabar kwaɗayi da cusa kai, an naniƙe min yaro. Kin ga ɗa shar kin maƙale, ke da kwaɗayayyun iyayenki. To wallahi ki sani kin yanko wa kanki da danginki kazar wahala. Ke da kwanciyar hankali abadan a gidan aurenki. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki shewa ya yi maman Sadiq. Wallahi Momi, da kin san nagarta irin ta gidan su yarinyar nan, da kin fi kowa murna da zamantowarta a cikin ahalinki. Cewar Sadiq kenan kamar zai yi kuka, tafi can shanyayye sallamamme. Waye ubanta banda malamin makaranta mai neman na yau da gobe? Allah ya baku mu samu. Sauban da ya shigo ɗakin cikin zafin rai ya kira sunan Sadiq ransa na suya. Ya ɗago idonsa kamar gauta danja. Safiya kuwa banda kuka ba abin da take, ba a taɓa cin mutuncinta irin yau ba. Jan hannunta ya yi suka bar ɗakin, falon tsit kowa ya yi muƙus. Saboda yadda sababin Momi ke tashi, kai tsaye Sauban ya yi musu jagora zuwa sashinsa, suna shiga ya dube shi. Ka lallace ta, ka hanzarta an kusa farawa. Kai kawai ya ɗaga masa, yana fitowa ya kicibis da Tima na kuka. Tima, me ya kawo ki nan? Ya faɗa cikin haɗin rai. Ya Sauban, komai ya faru a kunnenmu ne. Babban takaici na ‘yar uwarta duk ta ji wallahi Sana. Hannunta ya ja ba tare da ya tanka ba, sun yi tafiya mai ɗan nisa ya dube ta, ki daina kuka Tima. Duk yadda kike ƙaunar Safiya ba ki kai mijinta ba. Ko kin taɓa ganin kukansa? A'a ya Sauban. Amma Momi ba ta kyautawa, ko tashinsu da ta sa aka yi bai isa cin mutunci ba sai ta tozarta ta cikin mutane. Wannan fa mugunta ce. Cikin kaɗuwa ya dube ta yana ayyana yaushe ta san sirrinsu. In kika sake cewa Momi muguwa sai na fasa bakinki, ba ki da hankali ne? Ta turo baki. Za ka ce haka mana tunda da haɗin bakinka aka yi komai. Allah ba don ya Sadiq ya hana ni ba wallahi sai na faɗa wa Daddy. Amma ku ci gaba, a juri zuwa rafi. Da gudu ta bar wajen ta bar shi shanye da baki yana mamaki. Sadiq ya dubi Safiya idanunsa cike da ƙwalla. Safiya, ban da bakin da zan baki haƙuri, na sani an ɓata miki. Cikin sauri ta tare shi tana girgiza kai tare da ƙoƙarin mai da hawayen da ya taho mata. A'a Sadiq, kar ka sa in soma tunanin shin wa na aura. Mominka ce fa, ko ka manta matsayinta a gare ka ne? Uwa fa Sadiq, haba, haba. Duk wanda zai raɓe ka bai kai ta matsayi ba Sadiq, ita ta haife ka, ta rene ka, ta ci kashinka, fitsarinka. Duk don ƙaunar uwa ga ɗanta. Lokacin da mahaifiya ke ɗauke da ciki, Ubangiji na sa mala'iku su dinga yi mata istighfari. Ana rubuta mata lada 1000, a kankare mata zunubi 1000 a kowace rana. Lokacin da ɗa ya soma girma a cikinta, Ubangiji kan rubuta mata littafi kwatankwacin wanda ya yi jihadi. Duk macen da ta ɗauki ciki ta yi haƙurin rainonsa, ana rubuta mata ladan mai tsayuwar dare tare da azumin nafila. Idan kuwa ta raini yaron tana da ladan mujahidun. Idan ta mutu a sanadinsa tana da shahada, haka in ta mutu kafin kwana 40 tana cikin kwanakin shahada. A duk lokacin da ɗa ya motsa, ta ji pain wato zafin hakan, tana da ladan hajji karɓaɓɓiya. Sadiq, ka san me yasa aka bata hakan? Sabida wahalar da ɗaukar cikin yake da ita. Sadiq, uwa ta cancanci kowace irin sadaukarwa, duk duniya ba ka da kamar Momi. Kada dalilina baƙuwa a cikinku. Ka soma sauya kyakkyawar alaƙar ku da ita, a shirye nake wajen baka dukkan gudunmawata don kyautata mata, ni ma mahaifiyata ce. Rungume ta yi a jikin shi tare da sakin sassanyar ajiyar zuciya. Safiya, Ubangiji ya miki albarka, ya kyautata rayuwarki. Cikin dabara ta zame jikinta tana murmushi, da kansa ya fitar da kayan kwalliya. Ya gyara mata fuskar suka nufi wajen taro. An yi taro lafiya, An gabatar da abubuwa da dama, Safiya ta sami kyautar mota daga sirikinta. Sai tsabar kuɗi da abokan Sadiq da Dadi suka yi mata, sai tsiraru cikin ƙawayen Momi. Taro ya tashi lafiya ƙalau, sai ɗacin rai da Momi take yi. Sati 2 da biki, Anty Zara ta koma, Anty Halima ma haka, amma Sadiq ya nemi ta bar musu Jidda 'yar shekaru 8 ɗiyarta. Bata wani jinkirta ba ta sanar da mijinta, ya kuma amince aka ba wa Safiya ita. Hauwa'u yarinya ce mai nutsuwa. Ba ta da kwaramniya irin ta yara, hakan ya sa tasu ta zo ɗaya da Safiya. Da yawa mai Jidda suke kiranta, babu kamar Momi, amma Safiya Jidda take ce mata. Tun ba ta amsawa har ta haƙura, ƙarshe ma ta dawo ta fi son sa, a cewarta Jidda sunan 'yan gayu ne. Kwanci tashi babu wuya wajen Ubangiji, zaman Safiya da mijinta masha Allah. Suna zaune lafiya cikin kulawa da tarairayar juna, watansu 3 da aure ya kai ta gida. Ta gaishe da Abu tare da danƙa musu kyautar da ta samu wajen taro. Amma a tafau mahaifinta ya ƙi karɓa, da ƙyar ya karɓi rabi cikin kuɗin, wato 250,000. Amma da sharaɗin zai juya mata dukiyarta don amfanin kanta. Suka yi musu sallama suka wuto gida, satinsu ɗaya da zuwa mahaifinta ya siya mata ƙaton fili rabin filoti a unguwar Wajilabe gaban Waika. Wajen aka zagaye shi da gini, aka yi tambarin kaji da agwagi. Bayan sati 2 mahaifinta ya nemi shawararta kan sunan da za a sanya wa wajen. Babu jinkiri ta ba da sunan Sabdik Farm. Ai kuwa nan da nan waje ya haɓaka. Lokacin da labari ya iske Momi, hankalinta ya yi mugun tashi, zatonta Sadiq ne ya gina wajen. Cikin ikon Allah zamansu masha Allah, Sadiq ya sa Jidda a makaranta. In zai fita aiki yake ajiye ta, idan an tashi ta zauna Tahfiz, sai yamma za a ɗauke ta. Matsalar farko da ta kawo wa rayuwar aurensu Bahagon Duka ita ce Momi. Takanas take sawa direba ya kawo ta, ta zage Safiya tas ta koma gida. Kuma ko da wasa ba ta taɓa nuna wa Sadiq ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fice hayyacinta, 'yar ƙibar da amare suke yi babu ita a sahu. Sai tagomashin ƙasusuwa rakwacam zagaye da wuyanta. Ta yi duhu sai haƙora. Tun abin baya damun Sadiq har ya soma nausar masa zuciya daidai gwargwado. Ya tsare wa iyalinsa ci da sha, to kuma me zai haifar wa Safiya rama ta babu gaira babu dalili? Kasancewar yau ranar ƙarshen mako ne yana gida, wasu takardu yake aiki a kansu na wata shari'a a kan kishi. Kansa ya ɗaure yadda al'amarin matan Hausawanmu suka ɗauki kishi. Safiya na kusa da shi cikin shigar riga da wando wanda baƙi ne iyakarsa gwiwa. Sai adon tuta jajaye a wajen cinyoyin. Ya kama ta sosai, sai rigar ta ja da iyakar ta rabin cikinta. Gaban rigar an rubuta S da babban baƙi. Ƙasan kuma an yi rubutu ƙanana "True love never end." Kanta ya sha kitso ƙananu shuku. Ya tsaya ƙyam a tsakiyar kanta. Jelolin na reto a kafaɗunta. Sai ƙamshi take. Ya ture takardun tare da zagayo hannuwansa a kunkuminta, ta yi saurin ɗauke idanunta. Ya ɗago haɓarta suka yi kallon ƙuda. Ka yi aikinka kawai my man. Na ƙi wayan my Sophie. Please, wai menene yake damun ki? Ramarki barazana ce ga kwanciyar hankalina. Ko kina so Abba ya hukunta ni kan rashin kulawa da ke? Tausayin Sadiq ya cike kowane gurbi na zuciya take, ina ma za ta iya ya san damuwarta, amma kash, ba za ta iya faɗar Momi ba ce. Can ta azo juriya ta yafa. Sai ta saki murmushi tare da shafar gefen fuskarsa. Sadiq, ina jin daɗi Safiya in kika kira ni da sunana, me yasa? So kan hauhawa a zuciya yayin da masoyinka ya kira ka da sunanka kai tsaye. Hakan kan haifar da sauƙi. Wannan falsafar ka ce, ban da ke? Har da ni, domin zaɓinka shi ne nawa Sadiq, ina son ka, haka ma wannan. Ta ƙarasa tana shafar kwantacciyar kasumbarsa, ya murmushi. Zan kuwa kular miki da ita, amma ramarki ce damuwata. Ko ki faɗa ko kuma na aske. Miƙewa ta ta nufi ɗakin girki tana faɗin, ka ji ka, ana maganar arziki za ka kawo ta tsiya. Cikin mamaki ya raka ta da idanu har ta ɓace wa ganinsa, ya saki murmushi. Komai nasa burge ta yake yi. Bam! Aka banko ƙofar ba tare da sallama ba.
Cikin mamaki ya ɗaga kansa, karab suka haɗa idanu. Momi ce da Hajiya Kilima, cikin hanzari ya miƙe yana gaishe su. Da wannan damar Safiya ta waske ɗakinta ta ɗauro doguwar riga. A ranta tana mamakin halin Momi, cikin nutsuwa ta ƙaraso wajen. Daidai lokacin Momi ta zauna, Hajiya Kilima da ke tsaye ƙiƙam ta ce, "An ba mu izini ne kika zauna? Ai ba Malam Sule ne ya kawo su ba, da sai ai mana iko da su." Haka ne fa aminiyata. Cikin sarƙewar murya ta gaishe su, babu wadda ta amsa, ta miƙe ta nufi ɗakin girki. Ai ba Malam Sule ne ya kawo su ba, da za a yi mana iko da su. Haka ne fa aminiyata. Cikin sarƙewar murya ta gaishe su, babu wadda ta amsa. Ta miƙe ta nufi ɗakin girki ta kawo musu ruwa da lemo. Har ta ajiye ta miƙe, kamar abin arziki Momi ta kira ta. Matar Sadiq. Dukkansu duban mamaki suka yi mata. Zo mana kika tsare ni da kallo tamkar mayya. Tun a nan ta fahimci kiran akwai manufa a kansa, jiki a sanyaye ta ƙarasa wajen. Tare da tsugunnawa, duk jikinta ya ɗauki rawa, Momi gani. Bata ƙarasa ba ta ji saukar wani sanyi tun daga tsakiyar kanta har zuwa gangar jikinta. Suman zaune ta yi, sai da ta ɗaga kai sannan ta gane ruwa da lemon da ta kawo mata ne ta yi mata wanka da shi. Ta kwashe da dariya, an ce miki kowa matalauci ne irin ki? Na zo gidan ɗan nawa ki ce za ki nuna min iko? Butse-butse ki nufi kicin wai ke matar gida ko? An yunwa sai wannan busasshiyar uwar taki. Ta juyo tana duban Sadiq. Kai! Ta nuna shi da yatsa sannan ta ci gaba da magana cikin ƙaraji. Wallahi ka kiyaye ni. Saboda na taɓa wannan kazar mayin duk ka tashi hankalinka saboda ka zama sallamamme. To na zo ne in gaya maka aurenka da Lubna wallahi babu fashi muddin ina raye. In kuma ka tsallake wa sharaɗina, wallahi sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba. Fu suka bar ɗakin cikin kuka. Safiya ta miƙe ko hanya ba ta iya gani. Tsabar tashin hankali. Ai kuwa santsin tayar da ruwan lemo ya ƙwace ta, ta faɗi rikica. Cikin tashin hankali ya kanta yana kiran Safiya. Ya ɗago ta amma ko alama ba ta numfashi. Cikin kaɗuwa ya kanta. Yana kiran sunanta, babu numfashi ko kaɗan. Da gudu ya nufi ɗakin girki, sai gashi da ruwa mai sanyi ya watsa mata, shiru. Rungume ta yi yana hawaye, a hankali idanunta suka buɗe, ta ɗora hannunta kan gashin kansa, cikin murya mai sanyi ta furta, Maiman, ka daina kuka. Cike da murna ya ɗago kai yana murmushi tare da ƙwalla, can ya nisa yana ɗago ta. Ya raɓa ta da jikinsa, har zuwa lokacin hawaye yake ta kwantowa a jikinsa. Baba na so Maiman, ban son kukan nan. Ka zama jarumi mana. Sofi, bar ni in yi kuka. Kin san an ce kuka ma sassauci ne. Wallahi ni kaɗai na san abin da nake ji a raina. Ba ki san yadda nake jin ki ba ne. Ni na san muhimmanci ki domin ke ɗin wata baiwa ce da Ubangiji ya yi mini. Kin san faɗin ma'aiki? Duk wanda Ubangiji ya bashi salihar mace, an bashi rabin jin daɗi. Safiya, ke sirri na ce, ban san ya zan kwatanta matsayinki ba. Ya sassauta murya daidai kunnuwanta ya furta, Safiya, ba ka sanin mahimmancin abu sai ka rasa shi. Wallahi da farko na ɗauka mutuwa kika yi. Ban san ya zan yi rayuwa ba in babu ke. Da sauri ta rufe mishi baki tana girgiza kai, kar ka ce haka mijin Safiya, ina ƙaunar ka, ina son rayuwa da kai. Sai dai ina tunasar da kai kan yadda da ƙaddara. Mutuwa riga ce ga kowane bawa, kuma an ba mu aron rayuka babu shawarar mu. Haka fitarsa haka ne gare mu ma. A koda yaushe bawa yake kawo mutuwa cikin rayuwarsa. Hakan kan ƙara masa imani tare da tsoron mahaliccinsa. Burina ka zama mai biyayya wa umarnin Momi. Bai tanka ba ya ɗauke ta zuwa ɗakin su, da kansa ya gyara mata jikinta. Suka kwanta. Cikin dare ta tashi da matsanancin ciwon ciki, tilas suka nufi asibiti. Bayan aune-aune aka ba su tabbacin cikin jikinta ya lalace, tilas aka cire shi tare da yi mata wankin ciki. Kwanan su 4 a asibiti aka ba ta sallama. Kulawa sosai Sadiq yake ba ta, hakan ya sa ta murmure sosai ta yi ɗan kumari. Sabdik Farm sai haɓaka yake, masha Allah. Fitarwar farko aka fitar mata da kajin 350,000, banda talo-talo na 200,000, sai ƙwai na 200,000, mahaifinta ya ware 50,000 aka biya ma'aikatan. Daga nan aka sake ɗaukar ma'aikata guda uku suka zama su biyar, 300,000 ya aiko mata.
Ya zuba mata kajin 50,000, kifi na 50,000, sai agwagin ruwa na 50,000. 100,000 aka sake siyan fili rabi a jikin wanda aka ƙara faɗaɗa wajen kiwon. Aka gyara shi. Ranar yini tai tana murnar kuɗin. Sadiq na dawowa ta danƙa masa 200,000, 100,000 ta nemi shawararsa ya amince mata kan siyan keken wuta, tunda tana da ɗinki saboda masu kawo stonework. Murmushi yana zolayarta ya karɓa ya ce zai siyo mata. Washegari sai tashi tai ta iske ya gyara sitting. Bai ce mata komai ba, ita ma ta share da ke ba gwanar bin ƙwaƙƙwafi ba ce. Kafin ya fita ya sa ta shiga ɗaki. Ya kira Mudi mai wanki ya kama masa suka kai mata keken ɗinkinta. Ya yi mata sallama ya wuce shi da Jidda. Da yammaci sai ga shi da keken wuta da injin saƙa. Tsabar murna kasa magana ta sai hawaye. Cikin murmushi ya ja ta jikinsa yana faɗin, "Wai matar Sadiq, da me zan saka maka mijin Safiya? Biyayyarki gare ni ta share komai, my Sophie." Haka da dare da kansa ya sa ta shirya ta saka hijab da niƙab suka nufi kasuwa. Tana cikin mota take masa bayanin komai, ya siyo mata zaren saƙa da kayan ɗinki har da kayan yin zannuwan gadon da mamma take koya musu. Cike da nishaɗi suka koma gida. Kwanci tashi zama ya miƙa. Duk da barazanar Momi cikin rayuwarsa, hakan baya hana su cin soyayyarsu su more, amma ƙasan zuciyar Safiya damuwa ce him sai wanda ka leƙa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.